Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke tattaunawa tare da malamanmu akan muhimmancin da ya kamata a kama kai a kan shi, wanda malama ta kawo mana na akan sha'awa wanda shaiɗan yake amfani da shi wurin kautar da al'umma. Malama, bismillah.
To, muna magana ne akan hadisi daga Imam Ali alaihi salam, inda yake cewa man ghalaba alaihi ghadabuhu wa shahwatuhu fa huwa fi hayyizil baha'im. Wato wanda fushinsa da kuma sha'awarsa ta yi galaba a kansa, to zai kasance rayuwar tasa yana rayuwa ne irin ta dabbobi. To wannan za mu iya ɗaukan darussa sosai, kamar hadisi wani, akwai wani hadisi kuma a gaba inda still Imam yake bayanin cewa man lam yamlik shahwatahu lam yamlik aqlahu. To idan muka duba za mu ga suna da wannan dangantaka da hadisin nan. Abu ne guda biyu a nan da aka ce idan ya kasance bai yi idan sha'awa da kuma fushi ya galaba a kansa, rayuwarsa za ta kasance irin ta dabbobi.
Sai ka zamto kamar dabbobi.
To saboda me? Saboda su dabbobi ba su da hankali, inda muka bambanta da dabbobi kenan. Su ba su da hankali. To shi ɗan adam Allah ya saka masa hankali don mene? Don ya dinga bambance abu mai kyau da mara kyau. Sannan kuma akwai wasu abubuwan da in ya aikata su ba wai ya yi laifi ba ne, amma dai saboda akwai gurin da yake so ya isa gare shi, dole ya zama ya tarbiyyantar da zuciyarsa ta zama ba wai tana ta zama mai tsantseni da tsarki kuma ba gurɓatacciya ba.
Ya zamanto mai tsantseni kenan.
To idan ya kasance mutum bai yi hakan ba, to zai kasance rayuwarsa irin ta dabbobi. To duk wanda ya kasance ko haka mutum, inda zaka fahimta shine zaka gane cewa lalle ba shi da hankali. Saboda me? A ce mutum duk abin da zuciyarsa take gaya masa shi yake aikatawa, to ba yi da bambanci, kamar da hadisin da ya faɗi, ba yi da bambanci, rayuwarsa irin rayuwar dabbobi yake yi.
Ta raya masa.
To nan za mu fahimci muhimmancin kame kai kenan da tsantseni kuma. Sannan kuma Imam alaihi salam haka za mu ci ƙara ruwaito wata hadisi daga wani hadisi daga Imam alaihi salam inda yake cewa wanda sha'awarsa ba ta galaba a kansa ba, to ya mallaki hankalinsa. Akasin haka shine idan mutum ya zama ya mallake zuciyansa, ya yi galaba a kan fushinsa da kuma sha'awarsa, to wannan ya mallaki hankalinsa kenan. Bambancin kenan idan muka duba. Sannan haka kuma ruwaya daga Amirul Mu'minin alaihi salam yake cewa ma shay'u min ma'asiyatillahi subhanahu ya'ti illa fi shahwatin. Wato ba wani zunubi wanda mutum zai aikata illa iyaka sai ya kasance da sha'awa a cikinsa. Wato duk wani zunubi da mutum zai aikata, to idan muka duba reshensa za mu ga sha'awa ce ta haifar masa da haka. Kamar misali yanzu zuciyar mutum ta umarce shi zuwa gidan rawa, zuwa gidan giya da sauransu. Za mu ga idan ya aikata haka ɗin ya yi laifi sosai. To meye reshen wannan abun?
Asalinta.
Shine bin wannan son ran nasa da ya yi. Sannan kuma bai yi galaba a kan zuciyarsa ba, abu na gaba. Sannan kuma haka wani hadisi da Imam Ali alaihi salam yake cewa biyayya ga sha'awa, wato duk abin da zuciya ta ce mutum ya aikata, idan yana aikata hakan, to mutum ya kamar ya bayar da addininsa kenan, ba shi da addini. Wato kamar ya lalata addininsa kenan idan ya kasance duk abin da zuciyarsa take gaya mai abin yake aikatawa.
Abin yake aikata.
To wannan ya zama addinin nasa dai sai a hankali kenan za a ce. Haka kuma wata ruwaya daga Amirul Mu'minin alaihi salam yake cewa laisa fil ma'asi ashaddu min ittiba'i shahwa fala tuti'uha fayashghalakum. Imam Ali alaihi salam yake cewa abin da a hadisin yake son cewa a nan shine ita kanta zunubin bata kai bin sha'awa laifi ba. Wato laifin sha'awa ya fi laifin zunubin. Kin fahimta abin da nake nufi a nan?
Da za a ɗan ƙara buɗa mana kaɗan.
Wato shi kanshi aikata zunubi zunubi ne ai.
To shi aikata zunubin nan da mutum ya yi, menene ya aikata? Sha'awa ce da ya aikata.
Mm.
To idan muka duba reshen wannan zunubin da aka aikata, ai zai koma ne zuwa ga sha'awa da mutum ya yi.
Mm.
To tushen nasa shine tushensa, idan muka duba za mu ga sha'awa ne.
Mm.
To laifin zunubin sha'awan ya fi na zunubin, ya fi na wannan zunubin, ya fi zunubin eh,
Zunubin zafi kenan. Ma'ana dai laifin da zai aikata,
laifin da zai aikata, wato bin sha'awa kenan.
bin sha'awansa ta fi laifin da ya aikata zunubi.
Zunubi. Eh, wannan yana so ya nuna mana yanda sha'awa wato take da muni kenan.
Mm.
Wato bin son rai, sha'awan nan na biyan buƙatan jinsi ne ko na cin abinci ne da sauransu.
Ko na aikata.
To nan dai ana so a ce mutum ya kame kansa daga sha'awa. Sha'awace sha'awace za mu iya cewa a nan gurin kenan.
Mhm.
Haka kuma Amirul Mu'minin alaihi salam yake cewa ra'su taqwa tarku shahwa.
Mm.
Wato kan taƙwa shine barin sha'awa. Wato ana so a ce shugaban taƙwa shine mutum ya bar sha'awa da abin da ran shi yake so ya daina bi.
Mm. Mm. Mm.
To shine idan mutum yana so ya zama, idan mutum ya kasance mai taƙwa ne, mai tsantseni, to ya tsiratar da kansa, ya zama wato bai da sha'awa kenan.
Mm.
Ba komi ran shi ya bashi umarni yake aikatawa ba.
Mhm. Shikenan. Mhm, to mun gode malama, Allah ya saka da alkhairi. Tambayan mu na gaba shine, shin wannan sha'awa, to za mu so mu ji cin cewa me za a ce bambance-bambancen shi sha'awa na jinsi da kuma haɗarinsa ga sauran sha'awace-sha'awace da suka shafi.
Ina kamar
Da ka shafi kamun kai, tunda muna magana ne akan shi kansa kamun kai.
To kamar in muka duba a jalsoshin da suka gabata yadda muka yi bayanin cewa kamun kai ya kasu kashi-kashi.
Mm. Mm.
A can baya ma har da mun kawo akan sha'awa, mun yi magana akan sha'awa, wanda na ɗan ɗauko bayani akan cewa idan aka ce sha'awa wato ta shafi komi da komi, ba wai sha'awar jinsi ba kawai.
Mm. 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 Mm.
Akwai sha'awar ciye-ciye, sha'awar kwanciya, mutum yana so ga irin abin da yake sha'awan ya ci, ga irin gurin da yake sha'awan ya kwanta, haka kuma akwai sha'awar jinsi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
To a ciki sha'awar jinsi tana daga cikin mafi haɗarin nau'i na sha'awa kenan.
Mm.
Idan muka duba ruwayoyi a jalsoshin da suka gabata mun yi magana akan wasiyar da imamai suke yi akan cewa mu kiyaye abin da za mu samu cikinmu, wanda mun kawo hadisoshi da ruwayoyi daban-daban har da ƙissa mun kawo akan tasirin da haramun yake yi akan zukatanmu, yanda yake gurɓatan mana da zuciya.
Mhm. Mm. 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 Zukatan. Mm.
To shi ma yana daga cikin abubuwan da yana daga cikin nau'o'i na sha'awa. To amma wanda ya fi tsanani a cikinsu, wato ya fi afkar da mutane, ya fi ɓatar da mutane, sannan kuma ya fi hatsari ga mutane shine sha'awar jinsi, wato na biyan buƙata kenan.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Wanda za mu idan muka duba za mu ga biyan buƙatar akwai wanda shari'a ta halasta, sannan akwai wanda shari'a ta haramta.
Mm.
Idan muka duba ruwayoyi za mu ga inda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake umartan samari da su yi aure.
Mm.
Idan kuma mutum bai da halin yin auren to ya lizimci yin azumi, wanda wannan azumin da zai yi shi zai dandake masa, wato shi zai magance masa wannan sha'awar tasa kenan.
Azumi. Mm. Mm.
To akwai ruwaya ma daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda yake cewa ma laysa li iblisa jundun a'azamu minan nisa'i wal ghadab.
Mm.
Wato babu wani runduma mafi girma ta shaiɗan wanda ta kai mata da kuma fushi.
Mm. Mm.
Wato za mu ga idan muka duba a nan za mu iya gane falsafar, ko kuma a iya tamu ƙwaƙwalwa za mu iya gane hikimar abin da ya sa aka fi danganta iffa ga mace, abin da ya sa aka fi danganta ta ga ita gare ta, za mu iya fahimtar falsafa.
Hikima. Mm. Mm. Ga mace. Mhm. Mm.
Saboda ga shi nan gurin inda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗin cewa babu runduna mafi girma ta shaiɗan kamar mace.
Mm.
Wato mace idan ta kasance ba mai kamun kai ba ce, ba ta kiyaye, ba ta kame kanta, Duk da mun ce akwai, ba wai ana nufin idan aka ce mace ta kame kanta ba, wato ta zauna cikin gida, wanda za mu ga a hadisan, za mu gani a ayoyi da hadisai kowa da irin fahimtar da yake.
Mm. Mm. Duka. Mm. Mm.
Wasu za mu ga sukan killace matansu cikin gida, ba su barin su su fita su je ko ina, wai saboda kar su je su zama mata masu kamun kai.
Mm.
To ba haka ake nufi ba. Mun faɗi cewa akwai irin wanda idan muka duba taken maudu'in namu ma za mu ga shine mace mai hadafi a musulunci, wanda muka ce ba wai a cikin gida ba kawai, har a waje akwai gudunmuwar da mace za ta ba da.
Mm. Mace mai hadafi a musulunci. Mm. Mm. Mm.
Wanda wannan wazifar ta ce sosai, mun yi bayani sosai, mun yi bahasi.
Tunda a baya ma an mana bayanin ta su. Mm.
Akwai wazifar da tata ba wai ta cikin gida ba kawai, akwai gudunmuwar da za ta ba da na waje.
Mm. Mm.
To amma mene, akwai red line. Ba wai duk inda ta ga akwai jan layi, ba wai duk inda mace ta ga dama ba ne za ta fantama.
Akwai jan layi kenan. Mm.
Duk inda ta ga namiji ya shiga ta ce ita ma ai tana da iko, tunda an ce akwai gudunmuwar da za ta ba da.
Mm. Mm.
To ita ma tana da ikon duk inda namiji ya shiga ta shiga.
Mm.
A'a, ba wai ana nufin haka ba. Ita mace tana da jan layi iyakan inda aka umarce ta.
Mm.
Saboda me? Saboda ga hadisi na inda yake bayanin cewa mace tana daga cikin rundunonin manya-manyan rundunar shaiɗan, wato yana amfani da ita gurin ɓatar da mutane.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma sai meye na gaba? Da kuma fushi.
Mm.
Idan mutum ya yi fushi, to a lokacin ba aikin da ba zai aikata ba.
Mm. Mm.
Saboda a lokacin za mu ga zai zama kamar wuta ce take ci a jikin mutum.
Mm.
Idan mutum ya ƙone, wani irin zafi yake ji in a jikinsa ne ya ƙone ko ɗan yatsansa ko wani wannan, za mu ga yadda mutum yake jin zafin sosai a jikinsa.
Mhm.
To haka idan mutum ya yi zuciya, to zai zama kamar wuta ce ta kama shi, yana jin zafin.
Mm. Mm.
To a lokacin duk aikin da ya zo masa, duk abin da zuciyarsa ta raya masa, to zai aikata wannan aikin.
Mm.
To a lokacin shaiɗan shi kuma abubuwa biyun nan yake amfani da su gurin ɓatar da mutane.
Mm.
Na ɗaya mace, macen ba wai gaba ɗaya mata ba.
Mace na biyu. Mhm.
Wace mace ake magana a nan gurin? Macen da ba ta da kamun kai, ba ta da iffa.
Mm.
Mace ba ta kiyaye suturar da take sawa.
Mm.
Sannan maganar da za ta yi ba ta kiyaye me zai fito daga cikin bakinta.
Ya zama tana da mizani kenan.
Sannan kuma a ina za ta yi maganar shi ma wannan ba ta kiyayewa.
Mm.
To wannan ba za ta zama macen da za ta zama idan ba ta kiyaye, ta zama ba ta kiyaye a ina za ta yi magana, wa za ta yi ma magana, wace irin magana za ta yi, wane irin shiga ya dace ta yi, tafiya da take wace irin tafiya ta dace da ita.
Mm. Mm. Mm.
Idan ba ta kiyaye wa'innan, to za ta zama cikin wa'innan matan da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce suna daga cikin manya-manyan rundunar shaiɗan.
Shaiɗan zai iya. Mm.
Wanda muke roƙo Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan.
Ilahi.
To sannan haka kuma akwai ruwaya daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, wato ka kare cikinka da kuma farjinka, saboda me?
Mm. Mm.
Saboda a wa'innan abubuwan guda biyun Allah yake jarabce, yake sa ma mutum jarabawa.
Mm.
A ciki fitina take.
Mm.
Wato wannan fitina shine jarabawa, mutum ya faɗa cikin jarabawa. Allah zai iya jarabta shi ya gani shin wannan bawa nasa zai iya tsallake wannan jarabawa ko ba zai iya ba. Masalan za ka iya samun kanka cikin kamar mutum idan sana'a yake yi, aka zo siyayya, ya san kuɗin abun nan ga yanda yake, amma sai ya zama wannan mutumin da ya ga ya zo siya mai kuɗi ne, sai ya ce to shi bari ya saida mai fiye da haka.
Mm.
To ya san wannan aikin da yake yi bai da kyau. To ya yi ƙoƙari ya nisanta daga wannan aikin, saboda abun nan da zai saida tana iya yiwuwa abinci ne zai kai wa iyalinsa. To kin ga za a sa loma haram kenan, alhalin ga tasirin da take yi.
Mm. Mm.
Sannan kuma aka ce ya kiyaye farjinsa.
Mm.
Kiyaye farji ya'ani biyan buƙatar jinsi da mutum zai yi, ya biya sa ta hanyar da shari'a ta halasta.
Ta
Sannan da ake cewa, yake cewa fa fihi ma fitnatuka, wato a cikinsu ne fitina take. A cikin wa'innan guda biyun Allah yake jarabtar mutum, ta nan in mutum bai cinye jarabawan ba sai ya zama ya fitini cikin mutane, ko sunansa ya ɓaci, ko mutuncinsa ya zube da dai sauransu. To dai wannan kaɗan daga cikin
Abin da ya
tambayar da malama kenan tai, da fatan Allah ya sa mu dace.
To, malama mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Zan ce malama ta zo mana akan gaba kenan, lokaci kuma ya mana halinsa. Mun gode, Allah ya saka ma Malamanmu da alkhairi, da fatan za ki ci gaba da kasancewa da mu a jalsa na gaba. Mun gode. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na zuciyan al'umma, mace a cikin al'umma, mace mai hadafi kuma a musulunci. Inda malama ta mana bahasi mai kyau, ko in ce mai mahimmanci, wanda ya shafi sha'awa da kuma rabe-rabensa da kuma abin da yake jawowa ma al'umma. Da fatan za mu kiyaye domin gina al'ummarmu. Daman hadafin wannan tasha tamu shine tunatarwa da faɗakarwa da kuma kira al'umma ga su fahimci cewa me duniya ke ciki da kuma abin da mutane ya kamata su kiyaye. Da fata za ku ci gaba da kasancewa da mu. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ni Maryam Mustapha nake ce muku ma'assalam.